Masu sauraro, barkanmu da saduwa da ku a wani sabon shirin na cikin wannan tasha tamu mai albarka, wato Ƙasar Hausa 24. Idan wannan shine zuwanka na farko wannan tasha, sai ka daure ka danna subscribe da kuma alaman ƙararrawa domin sanar da kai sababbin ayyukanmu da zarar mun ɗora. Sannan mai sauraro yana da daman bibiyanmu a shafukanmu na sada zumunta irin Facebook Ƙasar Hausa da kuma Instagram Ƙasar Hausa da kuma Twitter @ƙasarHausa da kuma shafinmu na WhatsApp mai suna Labaran Ƙasar Hausa, ko kuma ɗungurungum za ka iya bibiyan mu a website ɗinmu mai suna ƙasarhausa.com. Ƙungiyar Red Cross ta ce mutum 25,000 ne da kuma ƙananan yara 14,000 suka ɓace a Najeriya. Ƙungiyar Red Cross, ƙungiyar da ke rajin ceto al'umma daga cikin huƙuba, ta ce aƙalla mutane 25,000 ne suka salwanta da kuma ƙananan yara 14,000 suka yi ɓatan dabo a Najeriya. Yayin da ƙasashen Afirka ke fama da tashe-tashen hankula, hakan ya tilastawa dubban mutane, ciki har da mata da kuma ƙananan yara, neman mafaka. A yanzu haka Najeriya ke kan gaba wajen adadin yawan mutanen da suka ɓata a nahiyar ta Afirka. Ƙungiyar Red Cross ta ce aƙalla akwai adadin yara 14,000 da suka yi ɓatan dabo, wanda ta ce adadin baya cikin wadda a lokuta ake yin watsi da yaran. Game da ɓatan mutanen na ɗaya daga cikin illolin yaƙi ko kuma tashe-tashen hankula mafi muni a ƙasashen duniya. Lokacin da ake gudanar da bikin tunawa da mutanen da suka ɓace a duniya, shugaban ƙungiyar Red Cross Yon Benzon ya ce adadin mutanen da suka ɓata a ƙasar adadin na daɗa ƙaruwa, lamarin da ke buƙatar tallafin gwamnati da gaggawa. Kamar yadda ya ce a Najeriya kawai an samu adadin mutane mafi yawa da suka ɓace, wanda ƙungiyar Red Cross ta tattaro adadin mutanen da suka ɓace daga nahiyar Afirka tun lokacin tashin hankalin da aka fuskanta a shekarar 2009 a ƙasar. Sama da mutane 25,000 ne rahotanni suka nuna sun ɓace a ƙasar. Kazalika kuma an samu ƙarin adadin mutane 2,000 da suka ɓace sakamakon rikici-rikici da ke faruwa tun daga Janairu na shekarar 2021, kuma an ci gaba da samun ƙarin adadin mutanen da ke ɓatan. Shugaban ƙungiyar ta Red Cross ya ƙara da cewa wannan adadi ba ma shi ne kawai adadin mutanen da suka ɓace a cikin ƙasar ba. Lamari ne wanda ke nuni cewa akwai aiki nan gaba, domin kuwa adadin mutanen da suke ɓata na ƙara linkuwa, musamman ma ƙananan yara. Sannan ya ƙara da jan hankali cewa lamarin da yake faruwa na nuni ga irin hatsarin da yara ke ciki a kan manya, saboda ƙasar har yanzu na fama da tashe-tashen hankula. Ƙungiyar da ke kula da ayyukan jin ƙai a Najeriya ta tabbatar da cewa tabbas adadin mutanen da suka ɓata ya wuce adadin da ƙungiyar Red Cross ta ayyana, kamar yadda sakataren ƙungiyar Dr. Sani Gwarzo ya bayyana. Shugaban ya ƙara da cewa tuni dai ministan jin ƙan al'umma ta ƙasar, Hajiya Sadiya Umar Farouq, ta ba da umarnin cewa a ƙirƙiro wani ofis wanda zai kula da al'amuran mutanen da suka ɓata a ƙasar. Sau da yawa iyaye da kuma 'yan uwan wanda suka ɓata suke shiga cikin tashin hankali sakamakon rashin tabbas ɗin yadda 'yan uwan nasu ko kuma 'ya'yan nasu ke ciki. To sai dai mu ce Allah ya kyauta, Allah kawo mana ƙarshen wannan tashe-tashen hankula da kuma satar al'umma da kuma ɓacewar al'umma kamar yadda wannan ƙungiya ta ayyana. Duka-duka kuma da haka muka kawo ƙarshen rahoton namu na yanzu, sai wani lokaci za ku ji mu da wani rahoton na daban. A madadin abokan aiki Awal da kuma Kabiru K Plus, ni da na gabatar Adamu Sa'idu nake ce da ku wassalamu alaikum.